Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
Jama'a masu kallon tashar Unity TV, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci da muke kawo muku labaran duniya. Da farko ga muhimman kanunsu. A cikin labaran namu muna ɗauke da rahoton da ke cewa Bankin Duniya ya ce sake fasalin naira zai yi illa ga talakawa da ƙananan 'yan kasuwa. A gefe guda kuwa ta'addanci zai iya kaiwa shekara 30 nan gaba a arewa, a cewar Farfesa Ibrahim na Jami'ar Bayero. Har yau muna ɗauke da rahoton da ke cewa Saraki ya baiwa gwamnan jihar Kwara wa'adin mako guda da ya janye ƙazafin da ya masa ko ya makasa a kotu. A labaran ƙetare kuwa ƙasar China za ta ɗage dokar yaƙi da cutar corona. Inda daga ƙarshe muke ɗauke da rahoton wasanni, inda za ku cewa mai jan ragamar teburin gasar Premier Arsenal ta doke West Ham inda ta bayar da tazarar maki 7. To kanin labaran namu kenan, yanzu kuma ga cikakkun su tare da ni Hadiza Ahmad Hassan. Babban Bankin Duniya ya ce sake fasalin naira da Babban Bankin Najeriya wato CBN ya yi na iya yin illa ga harkokin tattalin arzikin talakawa da ma ƙananan masana'antu saboda gajeren lokacin da CBN ya ɗiba domin sauya tsoffin kuɗaɗe zuwa sabbi. Bankin Duniya wato World Bank mai sharkwata a Washington DC ya bayyana gargaɗin a wani sabon rahoto ne da ya fitar a shafinsa na yanar gizo mai ɗauke da suna Nigerian Development Update a Turanci. Bankin Duniya ya nuna cewa sabuwar manufar za ta iya yin illa ga ƙananan 'yan kasuwa, musamman masu hada-hadar kuɗi na yau da kullum da kuma ƙananan masana'antu. Abin jira a gani shine irin matakin da Babban Bankin Najeriya zai ɗauka, ganin cewa Bankin Duniya da ma yawancin 'yan ƙasa sun nemi a ƙara tsawon lokaci domin samu a sauya tsaffin kuɗaɗen ba tare da an musgunawa kowa ba. To tsohon ministan sadarwa da watsa labaran a tarayyar Najeriya Alhaji Ibrahim Dasuki Salihu na Kande ya buƙaci al'umma su zama masu taimakawa juna, musamman ma a halin da ake ciki a tsadar rayuwa. Tsohon ministan ya yi wannan kira ne a ranar Litinin a lokacin da yake jawabi tare da ƙaddamar da kundin dokokin ƙungiyar tsaffin ɗaliban makarantar firamare ta Islamiyya da ke kan titin Bauchi a nan cikin garin Jos, wato Isofa a turance kuma a taƙaice. Alhaji Ibrahim Dasuki Salihu na Kande ya bayyana cewa haɗuwar mutanen kirki guri guda na matuƙar taimakawa wajen samar da ci gaba a cikin al'umma. Yana mai ƙarawa da yin kira ga jagorori da mambobin ƙungiyar tsoffin ɗalibai da su riƙa tafiyar da tasu da muhimmanci domin 'yan baya su amfana.
Taron da za a yi kuma na gaba zai ƙayatar, zai fi haka kyau. Amma ba mu san cewa wannan taron ba shi ne na ƙarshe ba. Akwai tarurruka ƙanana da yawa da za a yi kai. Za a zo neman gudunmawa, za a zo neman gudunmawa iri-iri. Akwai ta kuɗi, akwai ta shawarwari ingantattu wanda za su ƙara tallafawa wanda suka zo daga baya.
To a lokacin da yake zantawa da tashar Unity FM da TV, shugaban ƙungiyar Isofa Alhaji Tanimu Sa'id ya bayyana cewa sun haɗu kawunan mambobin su ne domin a gana da juna kuma a tattauna akan matsaloli da suka shafi makarantar tare da samar da hanyoyin da za a magance su. Shugaban ya kara da jaddada mahimmancin taimakon juna da kuma mutanen da ba su da ƙarfi, domin a cewar shi hakan zai ƙara ƙarfafa danƙon zumunci da ke tsakanin jagorori da mabiya.
Uwana mambobi akan ci gaba da haɗin kai, a ci gaba da kuma ƙaunar juna, a ci gaba da ainihin wato ƙoƙari don haɓaka wannan ƙungiya da ƙoƙarin haɗin kai, wato ƙoƙarin haɓaka makarantar Islamiyya. Duk abin da ya kawo ci gaban tana kira ba da dama a yi.
Ta hanyar shawarwari ko wani mai
Kuwa a nashi ɓangaren, mataimakin shugaban ƙungiyar Alhaji Aminu Mato ya yi kira ga mambobin ƙungiyar su waiwaye makarantar Islamiyya domin magance wasu daga cikin matsalolin da take fuskanta, inda ya ce ta haka ne kawai za su iya kwatanta biyan makarantar da abin da suka ce.
Da yan uwa da sauran ɗalibai da kowane irin wannan makaranta, muna kiransa ya dawo inda makaranta ta ba shi ilimi, ya zama wani mutum, ya zama yadda ya zama, shi ma zai saka makaranta, ba da wani project a makaranta, ko gina borehole, ko ƙara renovation azuzuwa, ko kuma muna da program na fence da makaranta sun rushe, azuzuwa suna buƙatar, makaranta buƙatar attention.
Su ma a nasu tsokacin, wasu daga cikin 'ya'yan ƙungiyar da suka hada da Alhaji Shehu Sa'id, wato mai magana da yawun Isofa, da Barista Awal Abdullahi, sakataren hukumar jin daɗin alhazai ta jihar Plateau, sun bayyana shirinsu na yin dukkan mai yiwuwa wajen ciyar da ƙungiyar gaba, inda suka kara da cewa za su ci gaba da ƙoƙarin ganin makarantar ta ƙara haɓaka fiye da haka. Wakilin tashar Unity FM da TV Harun Umar ya rawaito cewa wannan babban taro da ƙungiyar Isofa ta gudanar ya kasance na huɗu, inda 'ya'yan ƙungiyar da suka fito daga ciki da wajen Najeriya suka gana da juna bayan kwashe shekaru da dama ba su haɗu ba. Da ƙarshe dai an karrama wasu daga cikin iyayen al'umma wanda suka bayar da muhimmiyar rawa a tafiyar da makarantar, inda aka gabatar musu da kambin yabo a matsayin shaida ayyukansu na alkhairi. Wani masanin halayyar ɗan adam ya yi gargaɗin cewa matsalar ta'addanci da ake fama da ita a arewacin Najeriya na iya kaiwa shekara 30 masu zuwa kafin a gabayanta. Farfesa Bello Ibrahim na Jami'ar Bayero ta Kano ya yi hasashen ne a lokacin da yake bayyana talauci da rashin nagartaccen ilimi a matsayin manyan sabuban matsalar a yankin. Ya bayyana hakan ne a taron cikar ɗaliban ajin shekarar 2008, shekara 14 da kammala digirin farko a sashen nazarin halayyar ɗan adam na jami'ar da ya gudana a garin Kano. A cewar sa, idan ba a magance manyan matsaloli na biyu ba, wato idan ba a magance manyan matsalolin nan biyu ba na talauci da jahilci, ayyukan tsawon shekaru 20 zuwa 30 masu zuwa. Ya ƙara da cewa binciken da aka gudanar kan yi wa ƙananan yara adalci ya gano cewa matasa masu shekaru 18 zuwa 25 ba sa zuwa makaranta, musamman a jihohin Yobe da kuma Borno. Yana mai cewa idan har irin wannan matasa suka fada hannun ɓata garin mutane, to za su iya ɗora su akan muguwar hanya. To a ɓangaren tsaro kuwa, jihar Zamfara an rawaito mutum huɗu sun mutu, wasu 10 sun samu raunuka a garin Ruwan Ɓaure da ke jihar Zamfara, wato da ke cikin ƙaramar hukumar Gusau, bayan wani hari da 'yan bindiga suka kai a yammacin Litinin. Wannan na zuwa ne a daidai lokacin da masu garkuwa da mutane suka sako wasu mutane sama da mutum 200. Sai dai sun kwashe wasu mutum 28 a lokacin da suka yi garkuwa da su a garin Randa da ke cikin karamar hukumar Maru a jihar ta Zamfara. Wani mutum daga yankin wanda ya zanta da manema labarai aka sakaye sunan shi ya ce 'yan bindigan sun kai hari zuwa garuruwan Ɓaure ne da misalin ƙarfe 6 na maraicen Litinin. Ya koka kan rashin ɗaukan mataki daga ɓangaren hukumomin jihar. Da aka tuntuɓi rundunar 'yan sandan Najeriya wato a jihar Zamfara, kakakin rundunar ya ce jami'an su na kan bincike kan wannan lamari. To tsohon shugaban majalisar dattijai Abubakar Bukola Saraki ya ce batun da gwamnan jihar Kwara Abdulrahman Abdulrazak ya yi cewa ya yi amfani da matsayinsa a baya ya hana EFCC aikinta ƙazafi ne gare shi. Gwamnan ya zargi Saraki da amfani da matsayinsa na shugaban majalisa na wannan lokaci don hana EFCC binciken almundahana da ya yi a hukumar ilimi na bai ɗaya wato UBEC. Sai dai Sarakin ya baiwa gwamnan sati ɗaya da ya janye kalamansa ko kuma ya amsa kira a kotu.
Ya yi bayanin cewa yana ta kau da kai kan ƙazafi da gwamnan ke masa na tsawon lokaci, saboda a cewarsa ya san yana yi ne don kau da hankalin mutane daga gazawar gwamnatinsa. Ya ƙara da cewa a saboda haka ya baiwa lauyoyinsa umarnin rubuta masa takardar gargaɗi ya janye kalamansa ko ya maka shi a gaban kotu. To daga wannan rahoto na shi tsohon shugaban Majalisar Tarayyar Najeriya sai kuma labaran ƙetare. To ƙasar China za ta kawo ƙarshen dokar killacewa ga waɗanda suka shigo ƙasar baƙi daga ranar 8 ga watan Janairu na sabuwar shekara ta 2023. Hukumomin kiwon lafiya na ƙasar sun ce daga ranar 8 ga watan Janairu za a fara aiwatar da dokar bayan da aka ɗage yawancin matakan yaƙi da cutar COVID-19 da ke aiki a farkon watan Disamba. Daga wata mai zuwa gwaji ɗaya ne kawai na ƙasa da sa'o'i 48 za a buƙata daga matafiya kafin shiga China. Ƙasar China ita ce ƙasa ɗaya tilo mai ƙarfin tattalin arziki da ta ci gaba da sanya dokar hana zirga-zirga da kuma killace baƙi 'yan yawon wato shaƙatawa da ke shiga ƙasar saboda ƙaruwar cutar corona da ake samu a ƙasar a baya-bayan nan. To a ɓangaren labarin wasanni kuwa, Arsenal ta lallasa West Ham da ci 3-1, inda ta ƙara makinta a saman teburin gasar Premier Ingila da maki 7. Arsenal ta taka rawar gani a wasan na daren ranar Litinin da West Ham da suka fafata a filin wasa na Emirates. Duk da cewa Arsenal ce a baya zagayen farko na wasan, inda West Ham ta zira mata ƙwallo ɗaya a raga. To amma bayan dawa zagaye na biyu daga hutun lokaci, Gunners ɗin ta ci ƙwallaye uku. Bukayo Saka, Gabriel Martinelli da kuma Eddie Nketiah ne suka ci wa Arsenal ƙwallayenta. A yanzu dai Arsenal ce kan ragamar wato teburin na Premier da maki 40, yayin da West Ham ta ci gaba da kasancewa da makinta na 16 da maki 4. To duka-duka da wannan rahoto na wasanni muka kawo ƙarshen labaran namu na yau. Amma kafin mu sallama da kuka da kumanta, za ku iya ci gaba da bibiyar ƙayatattun shirye-shiryenmu ta kafafen sada zumunta da suka hada da Facebook, Instagram, YouTube da sauransu. Duka at Unity FM TV. To a madadin kowa da kowa, musamman Bashir Musa da ya tace labaran, sai ni Hadiza Ahmad Hassan da na karanto nake fatan za ku ci gaba da jin daɗin ku da tashar haɗin kan al'umma Unity TV. Murya cikin nazari. Bisalam.
Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.